Samu matsalar rashin haihuwa tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga wasu daga cikin wato ma'abota sana'ar fina-finan Hausa waɗanda suke shirya wani fim mai suna A Duniya. Haka ‘yan uwa da dama da suka tuntuɓe ni suka sanar da ni sunan wannan fim, wato A Duniya. Fim ɗin yana ƙunshe da ayyukan ta'addanci. Kasancewar al'ummarmu tana cikin wani hali na kaico game da ayyukan daba. Za mu ga cewa kashe-kashe ya yi yawa, ta'addanci ya yi yawa, garkuwa, ƙwacen waya, musamman a jihar da nan ne tushe na fina-finan Hausa, wato jihar Kano. Za mu ga cewa jihar tana fama da yawaitar 'yan daba. Hasashe ya nuna cewa a kowace shekara adadin 'yan daba yana linka na baya yawa, wato maimakon adadin ya ƙaru, kullum ƙaruwa yake yi. To al'ummar da matasanta suke yayin irin waɗannan abubuwan, kuskure ne a ce an shirya fina-finai wanda yake siffanta ayyukan daba, kuma ma har a nuna cewa ga yadda dabar take gudana, ga wasu nasarori da wani ɗan daba ya samu a cikin wannan fim ɗin. Tare da cewa wannan sana'a ta fina-finai tana ƙunshe da abubuwa manya-manya waɗanda in ka duba za ka ga cewa eh, lallai wannan sana'ar ba ta halatta ba. Cakuɗa tsakanin maza da mata, kaɗe-kaɗe, raye-raye da abubuwa da yawa waɗanda su masu yin sana'ar sun fi kowa sanin wace irin ɓanna ce ta shigo cikin masana'antar tasu. To duk da kasancewar wannan sana'a a wajenmu bata halatta ba, hakan ba zai hana mi wa masu sana'ar nasiha akan su gyara tafiyarsu a cikin wannan sana'a ba. Domin a ƙa'ida ta shari'a, idan ɓanna ta zo, so ake a ga bayan wannan ɓannar gaba ɗaya. Idan kuma bai yiwu an ga wannan ɓannar ta kau ba, to akwai abin da suke kira suna taqlilul mafasid, karanta ɓanna. To haka addinin Musulunci ya zo, jalbul masalih, dar'ul mafasid, ko kuma ainihin wato jalbul masalih wa mura'atiha, sai kuma dar'ul mafasid wa taqliluha, wato a janyo abin da zai amfanar da al'umma, a kuma kula da wannan amfanin yanda za a wanzar da shi cikin al'umma, sai kuma toshe kafar ɓanna. Idan bai yiwu an ga bayan wannan ɓanna ba, to so ake a ga an rage ɓannar, wato taqlilul mafasid, karanta ɓanna a cikin al'umma. To duba da wannan ne muke ganin cewa ko da yake a wajenmu sana'ar fim bata halatta ba, hakan ba zai hana miwa masu sana'ar nasiha gami da yi musu gyara a cikin wannan sana'a da suke ba. Me yasa muka sa baki a ciki? Mun duba mun ga cewa akwai matasa da dama, kowa mu ce al'umma da yawa da suka raja akan wannan harka ta fim. Wannan koda ana fina-finan Hausa koda ba a yi, ɗabi'ar mutane ce haka. Duk ƙasar da ka je a duniya za ka tarar da cewa mutane suna karkata zuwa ga san wasa da shagala. Shi kuma fim yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da shagaltarwa, wanda kuma shagaltuwar ɗan adam a wannan duniyar ba abu ne mai kyau. So ake ɗan adam ya mayar da hankali kan tanadi domin gobe alkiyama, ibada, abin da zai sa ka ci gaba a rayuwarka ta duniya. Shi yasa ta Turawa waɗanda su suka kawo mana wannan abin, za ka ga ba su ba wa janibin waɗannan fina-finan muhimmanci kamar da muka ba su ba. Kai asali ma ko da sun yi fim ɗin, suna ƙoƙari su nuna wani abu ne wanda suke ganin cewa wannan abin zai sa ƙasarsu ta yi kwarjini, ta yi kima a idon duniya, ba abin da zai zubarwa da ƙasar su mutunci ba. Suka nuna jarumtar jami'an tsaronsu da bajintarsu da ci gabansu a kimiyya da ƙarfin tattalin arzikinsu da wayewarsu da duk wani abu da zai sa duniya ta kiyaye su. Saɓanin sauran ƙasashe irin ƙasarmu Najeriya, waɗanda idan suka zo yin fim galibi sai kaga ana nuna abubuwan da wala Allah ba za su bayar da amfani ga al'umma ba, ba za su haifar da ci gaba ga 'yan ƙasa ba. Misali, nuna rayuwar aure, yanda saurayi da budurwa za su yi soyayya, yanda saurayi zai lallaɓi budurwa ya shawo kanta.
Wataƙila har ma a iya nuna yadda wani ya lallaɓo ta yarinya ya mata ciki. Kaga wannan ba zai zama maslaha a cikin al'umma ba. To idan muka sake waiwayar abin, za mu ga cewa a halin da al'ummar mu take ciki, halin da ta'addanci yayi yawa, kashe-kashe yayi yawa, samari suka ɓaci da ayyukan daba, bai dace a ce ana shirya fina-finai a wannan lokacin ba, musamman a jihar da nan ne tushen fina-finai ɗin irin su jihar Kano. Wacce jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da aka yi ittifaƙin 'yan shaye-shaye sun fi yawa a arewacin Najeriya. Jihar Kano tana cikin jihohin da kullum adadin 'yan daba ƙaruwa yake yi. Za ka ga kusan samari a jihar Kano a yanzu yayin daba ɗin suke yi. Tare da kullum addu'a muke Ubangiji Allah ya shirya da su, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Domin matasan nan yaranmu ne, ƙabilanmu ne. Ko da wani abu ya tasowa addini suna cikin wannan yanayin na daba ɗin, da yawa irin waɗannan su suke tashi su ba wa addini kariya. Misali, abin da 'yan faɗa tsakanin wani faɗa na ƙabilanci ya ɓarke, ko wasu Kiristoci su kai wa Musulmai farmaki, 'yan daban nan da ake gani wasu suke tsitsine musu, su ne suke tashi haikan suke taimakar addini. Kaga kenan ba za mu taɓa murna mu ga sun halaka ba. Dole za mu so mu ga sun shiryu, sun daina yin ita kanta daba ɗin ta hanyar yin nasiha da abin da ya dace. Da haka muke kira ga su masu yin sana'ar fim su taimakawa irin waɗancan matasa, musamman kasancewar matasa a wannan lokacin gaba ɗaya hankalinsu ya raja akan fina-finai. Da yawa wasu in malamai in za ka shekara kana ce musu abu ba mai kyau ba ne, ta iya yiwuwa bai zama dole su je suna yi su nisance shi ba. In za ka daɗe kana nuna musu ga wani abu mai kyau ne, wataƙila ba za su daina ba, amma suna gani a fim wani shikenan ya ɗauka. Wannan shine tasirin da fim yawa mutane a cikin al'umma a yanzu. Kuma hakan ci baya ne ga al'umma, hakan tawaya ne a cikin addini, domin addini, malaman addini su ya kamata su zama jagoran al'umma, su ya kamata su zama masu tasiri a cikin mutane. To amma ana ta ƙoƙari a cire tasirin malamai daga a cikin al'umma. Ana so a mayar da 'yan siyasa da 'yan fim da 'yan ƙwallon ƙafa da dai sauran rukunai na kamar irin su mawaƙa su suke da tasiri na faɗa a ji a cikin mutane. Kaga ana so a mayar da mutane irin rayuwar jahiliya kenan. To duba da matasa sun raja akan wannan, wajibi ne masu yin fim ɗin su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su yi ƙoƙari a cikin wannan fim ɗin kar da su nuna abin da zai taimaka wa matasa wajen lalacewa. Aƙalla idan matasa sun gani za su gane cewa ayyukan ta'addanci, ayyukan daba ba abu ne mai kyau. Su yi ƙoƙari masu yin wannan sana'ar fim ɗin su nuna izzar gwamnati da buwayarta, ƙarfin tsaro a wannan ƙasar, su nuna irin nasarorin da jami'an tsaro suke ci akan 'yan ta'adda. Su yi ƙoƙari su nuna ɗan ta'adda a cikin wani yanayi mummuna, a gan shi cikin talauci da ƙazanta, a gan shi ma yana bin bola yana tsince-tsince, a gan shi gaba ɗaya rayuwarsa ba mai kyau bace, ya ƙare rayuwarsa cikin tashin hankali ba natsuwa. Inda dama a nuna wani kuma gashi can a gefe, shi kuma da baya wannan yana cikin rayuwa ta arziki da kwanciyar hankali. To amma wannan salo da aka ɗauko a cikin wannan fim ba daidai ba ne ba. Kamar da 'yan uwa suke ta faɗi, daba ce ana ta ɗauko rukunai na wasu mutane waɗanda suka shahara da yin fim ɗin daba ana saka a wannan fim ɗin. Daga cikinsu akwai shahararre, ko da yake an ce ma shine babban tafiya ɗin a fim ɗin, wato shahararren ɗan wasan nan mai suna Shu'aibu Lawan, wanda aka fi sani da ainihin wato Kukumurci. Sai dai nasihar da muke yi ga su waɗannan masu yin fim, ba hakan yana nufin muna ɗaukar su a matsayin mutanen banza ko kuma muna ɗaukar su a matsayin 'yan daba na haƙiƙa ba. A'a, nasiha ce, gyara ne. Shi kuma gyara kowa yana da nasa kuskuren. Wannan kuma shine 'yan uwantaka ta musulunci. Shi ɗin shine ƙauna ta gaskiya. Amma a kaga ɗan adam musulmi ɗan uwanka ya yi abin da ba daidai ba ne, ka ƙi gaya masa gaskiya, wannan cin amanar addini ce kuma cin amanar zamantakewa ce. Zan ba mu misali da ɗaya daga cikin waɗannan masu fim ɗin, wato shi wannan Kumurci da ake faɗi. Na taɓa ganin sa a rayuwata sau ɗaya. Na ga wannan bawan Allah yana sallah a cikin yanayi mai kyau, yanayin da na yaba masa, wanda ta yiwu wasu mutane da yawa da suke jingina kansu da ilimin addini ba sa kyautata sallah irin yadda yake kyautatawa. Na gan shi ya yi ƙabdu sosai, yana sallah a natse, yana jimawa a tsaye, sannan yana jimawa a ruku'i, yana jimawa a sujjada. Sallarsa ta ƙayatar da ni matuƙa. Irin sallar da wannan bawan Allah na ga yana yi, babu shakka alamu na zahiri sun nuna cewa ba wanda zai iya jure yin wannan sallah ɗin sai wanda imani yake da ƙarfi a cikin zuciyarsa. To kaga kenan Yin kasancewar wani mutum a cikin fim haka ba yana nufin shi mutumin banza ba ne. Kamar yadda kasancewar wani baya fim haka kuma baya kuɓutar da shi daga ya kasance mutumin banza. To amma kuma shi fim ɗin akan kansa, magana ta gaskiya, dalilai na kitabu wa sunna da dalilai na ijtihadin malamai sun tabbatar da cewa fim haramun ne. Fim haramun ne, bai halatta ba. Musamman irin waɗannan fina-finan waɗanda suke kunshe da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da cakuɗa maza da mata. To kasancewar musulmi kuma ya samu zamiya ya fada cikin wani zunubi, hakan baya rushe kusancinsa da Allah subhanahu wataala gaba ɗaya, sai dai kawai zai janyo masa tawaya ne a wani wajen a cikin babi na imaninsa. To wannan kuma babu wanda ya kuɓuta daga kuskure in ba annabawa ba. Da haka muke ta nasiha a gare su ma, in son samu ne suna da wasu hanyoyin samun kuɗi, kamata ya su koma ga waɗancan hanyoyin, su haƙura su ƙyale wannan hanyar, ita tafi musu alkhairi. Kasancewar idan alkiyama ta tashi, babu wani bawa da maza na cewa kafar bawa ba za ta gushe a gaban Allah ba har sai an tambaye shi game da dukiyarsa, ya same ta, yaya ya kashe ta, ƙuruciyarsa yaya ya ƙarar da ita. Wajibi ne a yi masa wannan tambaya. An malihi fi maktasaba, wa an malihi fi ma anfaqa, wa an shababihi fi ma afnahu. Sai an tambaye shi game da waɗannan abubuwan, wajibi. To kaga idan ranar gobe alƙiyama ta tashi aka tambaye ka game da ƙuruciyarka, ba na ji za ka tsira a wannan tambayar, ba na ji za ka ci amsar wannan jarabawa ɗin idan ka ba da amsa da cewa na ƙarar da rayuwata ne a fina-finai, na tara dukiyata ne ta hanyar fim, na kashe dukiyata ne a fim. Saboda haka muke ta musu nasiha da su gyara, su koma yin wasu sana'o'in da su suka fi musu alkhairi, duba da yanda da yawa daga cikin malamai na Allah karɓaɓɓu suka ba da fatawar rashin halacci na ainihin wannan sana'a tasu. Haka ita ma hukumar tace fina-finai, muna jira mu ga wane mataki za ta ɗauka, wani irin hoɓɓasa za ta yi akan fina-finai ire-iren waɗannan waɗanda suke nuna salo na daba da ta'addanci, wanda kuma al'ummarmu, musamman matasanmu na jihar Kano, suna buƙatar a wayar musu da kai game da illar irin waɗannan. Duk da yake ni ba hakikanin gaskiya ban ga fim ɗin ba, an bani labari ne game da shi. To amma ta iya yiwa dama suna da ra'ayin su nuna hakan a ƙarshe, su nuna ainihin illar daba ɗin. To amma magana ta gaskiya, mutanen mu fa sun lalace. Da yawa wasu ayyukan ɓanna idan sun gani a fim, ba wai ba sa duba a ƙarshe wanda ya wannan ɓanna ɗin an nuna halakarsa, ba su damu su duba wannan ba. Kawai su irin ɓannar da yake aikatawa da salon da ya bi shi suke ɗauka. Za ku duba yadda 'yan mata kullum suke ɗauko salo na shiga ta banza da raye-raye da iskanci. Duk wannan abin da 'yan matan TikTok suke yi, a fim suke ɗaukowa. To kaga ya kamata su masu shirya fim ɗin su fa ba wa nuna wato ci bayan wanda yake akan rashin gaskiya muhimmanci sama da nuna komai. Wala Allah wannan zai rage musu zunubin abin da ke cikin wannan sana'a tasu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa saƙon mu ya je ga masu yin wannan fim, Allah ya ba su ikon gyarawa. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin.